Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a, 8 ga watan 12 na shekara ta 2023. Kasance tare da mu domin jin labaranmu na safiyar yau Juma'a ɗin. Daga ni naku mai karantowa, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku ji cewa tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani ya ba sojojin Najeriya shawara kan abin da ya faru a Tudun Biri. Dattijon ƙasa kuma tsohon ministan kuɗi ya ce bai kamata shugaban ƙasa ya riƙe ministan fetur ba. PDP ta musanta rahoton da ke cewa ta shiga ganawar haɗa kai da jam'iyyar NNPP da wasu jam'iyyu biyar. 'Yan bindiga sun illata tawagar 'yan wasan Sunshine Stars na jihar Ondo. Babban alƙalin kotun ɗaukaka ƙara ya riga mu gidan gaskiya a shekaran jiya Laraba. Muhammadu Sanusi ya yi wa al'umma ta'aziyyar rayukan musulman da aka kashe a jihar Kaduna. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Barau Jibrin ya yi ta'aziyyar ga iyalan mutanen da aka kashe a jihar Kaduna. Minista Wike ya yi martani kan masu kiransa da ya yi murabus daga muƙaminsa. Yayin da 'yan bindiga suka sake kai hari a garin Gandu, inda ɗaliban jami'ar tarayya ke zama a cikin garin Lafiya. Kasance tare da mu domin yin cikakkun labaran dalla-dalla. Tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin Najeriya na zamani ya ba sojojin Najeriya shawara bayan abin da ya faru a Tudun Biri a jihar Kaduna. Dr. Isa Ali Pantami yana fatan shawararsa za su yi amfani wajen kare rayuka ta hanyar horar da jami'an soji sosai. Farfesa Isa Ali Pantami ya ce akwai kayan aiki da na'urorin da ya kamata a tanada don yadda za a bambance mai laifi da kuma maras laifi. Ya ƙara da cewa sun kaɗu sosai wajen ganin cewa kashe al'umman da aka yi ba san hawa ba, ba san sauka ba. Ya bayyana cewa hakan ba shi ne karon farko ba da ke faruwa a cikin faɗin Najeriya. Sannan ya ja kunnen jami'an tsaro ganin hakan bai sake kasancewa ba a faɗin ƙasar. Ya ce ya kamata su ringa sanin wane ne mai laifi da kuma maras laifi. Yanzu an bar wasu yara sun zama marayu, wasu kuma an kashe iyayensu, wasu kuma an ɓarnata su, wasu kuma an bar su da munanan raunuka. Inda ya kira ga sojojin Najeriya ya kamata su ringa bambancewa kafin aiwatar da hukunci. Dattijon ƙasa kuma tsohon ministan kuɗi ya ce bai kamata shugaban ƙasa ya riƙe ministan man fetur ba. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar samun mutum mai gaskiya ya tafiyar da harkokin fetur. Wannan magana dai ta yi daidai da kalaman tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi, inda shi ma a kwanakin baya ya bayyana hakan, ya ce bai kamata shugaban ƙasa ya riƙe ministan man fetur ba. Jama'a da dama dai na tofa albarkacin bakinsu ganin yadda Muhammadu Buhari ya riƙe ministan man fetur ɗin a baya, inda a wannan mulkin ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake riƙewa. Sai da jama'a suna tofa albarkacin bakinsu ganin cewa wannan ba adalci ba ne, bai kamata shugaban ƙasa ya ringa tafiyar da ragaman man fetur ba, inda suka bayyana cewa ya kamata a samu mutum ne mai adalci wanda ya san amana da kuma riƙon amana da kuma gaskiya a bashi ministan man fetur ɗin. Abin da ake nan tamkar zagon ƙasa ne a dimokuraɗiyya. Sun kuma ƙara bayyana cewa ƙasar Najeriya tana cikin wani hali, ya kamata a samu mutane masu riƙon amana domin ganin cewa an ceto wannan ƙasan daga cikin ƙangin da take ciki. Sai dai jama'a da dama suna ganin cewa Najeriya ba lallai ta ƙara gyaruwa ba, yayin da kowane shugaba da salon rashin adalcin nashi yake zuwa. PDP ta musanta rahoton cewa ta shiga tattaunawar haɗa maja da jam'iyyar NNPP da wasu jam'iyyu biyar. A cewarta, PDP uwa ce domin da yawan jam'iyyun siyasa ta jikinta suka warware, inda ta bayyana cewa shirin da take na tunkarar zaɓe.
na shekara ta 2027 bayan ta sha kashi a shekara ta 2023. Ta bayyana cewa ba za ta haɗa kai da kowace jam'iyya ba in ba ita ta kawo kanta ba. Ta kuma bayyana cewa a shirye take ganin cewa ta kawo harkar ci gaba a cikin tafiyar da jam'iyyar PDP. 'Yan bindiga sun illata tawagar 'yan wasan Sunshine Stars na jihar Ondo. 'Yan wasan da mai horarwa sun samu rauni yayin da 'yan bindigan suka farmake su. An ce suna hanyar su na zuwa wasan mako na 13 a gasar Firimiya ta Najeriya lokacin da harin ya rutsa da su. Idan dai ba a manta ba, a kwanakin bayan nan 'yan bindigan dai sun zafafa kai hare-haren a jihar Ondo yayin da suke illata mutane da kuma kisa babu gaira babu dalili, inda jama'a dama ke kira ga gwamnatin tarayya ya kamata mai da hankali ganin cewa kullum yadda abin ke ƙaruwa a faɗin Najeriya. Babban alƙalin kotun ɗaukaka ƙara ya riga mu gidan gaskiya a shekaran jiya Laraba. Marigayin ya riga mu gidan gaskiya ne bayan an ƙara masa muƙami. Ya rasu a cikin birnin Makurdi da ke jihar Benue. Wannan na zuwa ne bayan ya kasance daga cikin wanda aka ƙara wa girma zuwa kotun ƙoli. Jama'a dama na tofa albarkacin bakinsu da kuma alhini ganin yadda abin ke ƙara faruwa, inda suka bayyana cewa wannan na zuwa ne bayan ƙara masa girma, inda mutanen Benue suka yi jimamin rashin nasa. Muhammadu Sanusi ya yi wa al'umma ta'aziyyar rayukan musulman da aka rasa a Kaduna. Khalifan Tijjaniya yana fata hukumomi za su yi bincike domin a ɗauki mataki akan abin da ya faru, inda ya ce yana so gwamnatin Najeriya ta hukunta wanda suka aikata wannan laifi, ganin cewa wanda aka kashe ɗin ba san hawa ba, ba san sauka ba. Ya kuma ƙara bayyana cewa al'ummar Najeriya dama yanzu sun zuba ido ganin cewa ya za a yanke hukunci da kuma yadda za a hukunta wanda suka aiwatar da wannan al'amari. Mataimakin shugaban majalisar dattawa na Barau Jibrin ya yi ta'aziyyar ga iyalan waɗanda harin bom ya shafa a jihar Kaduna, inda ya bayyana cewa mutane da dama na tofa albarkacin bakinsu ganin yadda a koyaushe ake kai hare-hare kan fararen hula a cikin faɗin Najeriya. Ya ce ya kamata gwamnati ya bincike ganin cewa an hukunta wanda suka aiwatar da wannan abun. Ministan Abuja Nyesom Wike ya yi martani kan masu kiransa da ya yi murabus daga muƙaminsa. Wike ya ce ko a jikinsa dan ba yau ya fara ganin haka ba a mulkin dimokuraɗiyya da ake ciki. Wannan na zuwa ne bayan wasu sun cika birnin Abuja suna zanga-zangar nuna cewa a sauke gwamnatin Wike ɗin. 'Yan bindiga sun sake komawa garin Gandu, inda ɗaliban jami'ar tarayya ta Lafiya ke zama. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun sake tafiya da ɗalibai da yawa a jami'ar ta tabbatar da haka. Wasu mazauna yankin sun bayyana yadda 'yan bindigan suka shiga garin har sau biyu suna kai hare-hare, yayin da kuma suke tafiya ɗalibai masu ɗimbin yawa.